Kamar dai ko da yaushe, kowane namiji burarsa tana miƙewa da sassafe. Haka Adamu yake kwance a cikin ɗaki, kawai sai ga ƙawar budurwarsa ta shigo. Daga shi sai gajeren wando, burarsa a miƙe. Ta shigo suka gaisa, sai ta samu wuri ta zauna. To shi kuma ganin irin hijabin nan da ta sa, wanda duk jikinta dai ga kome kana ganin alama wata ƴar ƙaramar riga ne, ga ta da tula-tulan nono. Ya gani hankalinsa ya ƙara tashi sosai. Burarsa kuma ta ƙi kwanciya, ya ɗauki filo ya ɗora a kan buran. Ya tashi zaune. Suna dai ta hira, ya ga alamun ba ta da niyyar tafiya saboda ba zai manta ba. Budurwarsa ta taɓa zuwa da ita, ya tambaye ta sunanta, ta ce Nusaiba a wancan lokacin. Sai yake cewa, "Nusaiba, kwana biyu tun sanda kuka zo da ke da ƙawarki kuma baki ƙara zuwa ba sai yau." Ta ce, "Eh wallahi. Ai sama sama muke da ƙawar tawa, shi ya sa ba ta nema na, ta fita sha'anina saboda mun ɗan yi saɓani, ta yi fushi." Adamu yana jin haka sai ya gane cewa to wannan wata kyakkyawar dama ce ta ya kwantar da burashi da take miƙe. Sai ya matsa kusa da ita, ya dafa kafaɗanta, yake cewa, "To kuma ya aka yi haka kuna ƙawaye kuke irin wannan?" Yana shashafa ta yana magana. Kawai sai ya ga sai wani banƙarewa take, alama ita ma sha'awarta ta motsa. Ai kuwa ya rungume ta ya fara mammatsa mata nono. Duk ba ta yi ƙorafi ba, sai wani nishi take yi da turo masa ƙirjin. Haka ya sa hannunsa cikin riganta ya fito da nonon yana matsa su, yana murza mata kan nonon. Sai murza mata kan nonon yake yi. Burarsa kuma sai ƙara ƙarfi take yi. Ya cire hijabin ya jefar yayin da nonuwanta suke a waje. Ya sa hannunsa cikin siket ɗinta saboda irin bujen nan ne da ta sa roba, kawai sai ya ji durin nan fayau. Ta aske shi, ya sha aski, ga ƙofan durin a buɗe da irin ruwan nan na ni'ima da ya firfito daga cikin durin nata, ko ina sai ni'imomi ne na ruwan durin ya shigo. Ya soka mata yatsu a ciki ta wani ƙara irin na daɗin nan. Ai kuwa ba shiri ya miƙar da ita tsaye, ya cire mata riga ya jefar. Sannan ya cire mata siket ɗin ya jefar, ya tashi ya rufe ƙofa. Sannan ya dawo ya kwantar da ita. Dama daga shi sai gajeren wando. Ya zaro burarsa ba tare da ya cire gajeren wandon ba. Ya soka mata a cikin duri, ta yi wani ƙara saboda durin nata a buɗe yake, amma ba wani babban duri ba ne, irin gajeren durin nan ne. Sannan shi kuma gashi da doguwar bura mai kabri. Haka ya dinga soka mata bura tana kukan daɗi, tana aman ruwa, shi kuma soka mata yake yi. Sai da ta yi kawowa uku ba tare da ya tsaya ba, bai kawo ko sau ɗaya ba, kuma bata nuna mashi irin alaman ta gaji a dakata ɗin nan ba. Haka ya ware ta soka mata can da ta kawo na huɗu, shi ma ba a daɗe ba ya kawo. Zai zaro buran sai ta riƙe shi ta rungume shi ta ce, "Ka bar ta a ciki mana. Ka bar ta a ciki ai shi ne daidai." Sai ya kwanta. Bayan da suka huta ne shi da ita, sai ta ce mashi, "Ƙara mun ɗaya mana." To burarsa ta fara kwanciya. Nan fa suka fara tsotse-tsotse da ita kuma tana murza mashi 'ya'yan gwalo. Shi kuma yana tsotse mata nono yana sumbatar wuyanta. An daɗe haka sannan burar ta ƙara miƙewa ta yi ƙarfi sosai da sosai. Ai ya ci gaba da soka mata, soka mata yake yi. Ita ma tana turo mashi durin, tana sokawa tana wani turo durin. Ya ta buga mata bura. Can ta kawo, ya ci gaba da sokawa yana sokawa, da ta ƙara kawowa a karo na biyu sai ta ce, "Tsaya in huta, tsaya in huta." Ya ce ina. Ai kuwa ya danne ta ya riƙe hannayenta da ƙarfin gaske yake buga mata gwatso. Kuka take irin kukan nan na daɗi. Duk wanda yake ma mace irin wannan cin dama ba za ta iya mantawa da shi ba, kuma ko ta tafi sai ta dawo. Haka ya dinga soka mata bura tana kukan daɗi. Can shi ma ya kawo. Da ya kawo bayan sun huta ne ta tashi zaune ta ce, "Ashe kai mugu ne. Yaya Adamu, kai mugu ne haka?" Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "A'a. Lokacin da kike cewa in tsaya ai na kusa kawowa, idan na tsaya ba zan kawo ba. Shi ya sa." Ta tashi za ta sa kayanta.
Yana kallonta ta gama sa kayan sai ya riƙe hannunta ya tashi zigidar da shi, burarsa tana rawa. Ya rungume ta sai ya ce, "Yaushe za ki sake dawowa?" Ta ce, "Kana mun wannan irin cin, yaushe zan dawo? Kawai daga na zo mu gaisa sai ka same ni kai ta ci na, kuma har ina cewa ka dakata ka ƙi, sai ka ji min ciwo a cikin duri na." Ya yi dariya ya ce, "Ke ma kin san ai ba za a ji miki ciwo ba. Kawai durin ki ne da daɗi. Ban taɓa cin irinsa ba." Ta ce, "To ai ƙawata ta fi ni daɗi tunda ita soyayya kuke, ni kuma ka ga ai ba soyayya muke yi ba, wayo kai mun ka ci ni." Ya yi dariya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Ai bana cin durin mace idan ba son ta nake yi ba. Kuma kin ga ai kuna tare da ƙawarki, ba zai yiwu ina son ta ina son ki ba. Amma yanzu tunda ba kwa tare, ni ma ta daina zuwa wurina, ba laifi idan muka kira abin da muka yi soyayya. Ina so ki ci gaba da dawowa saboda a yanzu bani da wadda take bani duri ina ci. Sai ke, ina son gindin nan naki." Ya ƙara mammatsa mata nono ya shafa ɗuwawunta, irin ɗuwawun nan ne madaidaita ba masu girma ba, amma su nononta kuma irin dogayen nonon nan ne wanda suke a miƙe, masu ɗan faɗin kai. Kansu yana da faɗi ne ba mai tsawo ba. Haka dai ya ci gaba da mammatsa ta suna maganganunsu na soyayya. Ta ce to ta ji ta amince da soyayya. Ya ce, "To yaushe za ki dawo?" Ta ce, "Zan dawo gobe amma sai da daddare saboda za a aike ni. Idan aka aike ni zan dawo nan zan zo." Ya ce to shi ke nan, ya zaro kuɗi ya ba ta, ta ce a'a ita ba za ta karɓa ba, ai ba don kuɗi ta yi ba. Ya yi ta matsa masa da ƙyar ta karɓa, ta ce to ta gode, ta rungume shi ta sumbace shi yayin da ta ƙara sa harshen ta cikin bakinsa. Sun daɗe suna tsotson bakin juna, tana riƙe mishi kan buran shi tana matsawa. Har ta sake zura hannunta cikin buran shi. Can buran ta miƙe. Sai ta ce, "Kai, bari in bari kar in je in nemo ma kaina rigima." Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ba wata rigima." Ta ce, "Rigima mana. Yanzu in ta tashi ka ce ka sake cewa sai ka ci. Ai na shiga uku." Haka suka ƙyalƙyale da dariya sannan suka rungume juna. Ta ce masa, "To shi kenan, ka jira ni gobe da daddare zan zo." Ta juya ta fita, ta juya ta fita, ya mata godiya ya ce, "To sai gobe da daddare in na ganki." Sai da ta kai bakin ƙofa sannan ta ce masa, "I love you." Ta juya ta fita cike da murmushi da jin daɗi a fuskarta. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Zaɓi Mai Daɗi.